Sanda dakta ya kalman shahada, kafin duk hankulanmu suka dawo muka fara la ilaha illallah. Wannan kunnuwa na sun ji, kunnuwan Muhammad sun ji, da wasu yara da suke cikin ɗakin. Don haka sako da nake isar ma wannan yaro, dan yaro ne, idan ya yadda mu zo mu yi mubahala da shi, ba ya je gefe ringa rantsuwa, yana rantsuwa cewa ya rantse da Allah ƙarya ba ne. Ni ina da mata da 'ya'ya. Sharaɗin mubahala kenan. Ya zo da matansa da 'ya'yansa, ya sa mau'idi mu inda za mu haɗu da lokaci, ya zo mu yi mubahala. Mu ni zan yi rantsuwa cewa dakta ya cika da kalmar shahada, shi kuma ya rantse bai cika da kalmar shahada. Da haka kada a biye masa haukan da yake yi, jahilin yaro ba ƙauye wawa. Kada a biye masa. In ya sake maganan kawai a ce masa ni na kira shi mubahala, ya zo mu yi mubahala da shi. Kada wani ya sake kula shi. A ƙarshe muna jajanta ma 'yan uwa, wannan jaje ne tsakani da Allah. A yanda mutane suke karsashi ba haka ya kamata mu yi ba. Mutuwa ne, jimami muke ciki, muna cikin jimami.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alqa'il: walau tara iz zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Alhamdulillah wa kafa billahi shahida. Yan uwa, walau tare izu zalimuna, ina ma za ka gani? Allah ya ce ina ma za ka gani, amma ba za ka gani ba. Walau tare izu zalimuna, ina ma za ka ga lokacin da azzalimai fi gamaratil mauti, suna cikin magagen mutuwa, ina ma za ka gani. Wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Mala'iku suna yi masa sawa, sun danke shi, ka cire ranka da kanka. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau za ka ga bala'i da azaba ta wulakanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. A ba dogon karatu ba ne, ba dogon karatu ba ne. Shi wannan ya nemi mubahala, Sayyidi Abul Fatai ya zo su yi mubahala. To ni na ci albasa a bakin Sayyidi Abul Fatai Sani da ni, ba sai mun zo mun zauna ga mubahala ɗin. In ka haifo ka fito ka yi. Kuma duk almajiran ɗan tanshi Idris Abdulaziz su fito su danna tu ga mubahalan yadda yake. Bari in sa muku sai in ɗaura muku shi aka.
Muƙaddara yau kai ne ka mutu ka koma ga Allah. A wani masauki kake so Allah ya sauke ka? In ka zaɓi masaukin da Allah ya sauke iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka rubuta ɗaya. In kuma ka zaɓi masaukin da Allah ya sauke wannan bawan Allah a yanzu haka, to ka rubuta biyu. Allah ka shaida, ni na zaɓi ɗaya, wato masaukin da ka sauke iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk inda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suke, Allah ni ma in na koma ga Allah ka sauke ni a wurin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hassan Al Faida.
To ga mubahala mafi sauƙi, ga mubahala mafi sauƙi. Idan ka isa ka haifu, ni da kuma Sayyidi Abul Fatai Sani mun zabi na ɗaya. Idan mun mutu, Allah ya sauke mu a masaukin da ya sauke iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai kuma da mabiyan Dutsen Tanshi, ku fito ku yi gaya wa duniya Allah ya sauke ku a masaukin da ya sauke malaminku Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Allah ya sauke ku a masaukinsa. Allah ya hana ku sauka a masaukin iyayen manzon Allah. Sannan kuma Allah ya hana shi taimakon manzon Allah a lahira, yadda ya ce bayya son taimakon manzon Allah a nan duniya. Kai kuma yadda malaminka ya rayu ya ce bayya son taimakon manzon Allah a nan duniya, in kun je lahira ma ba kwa so taimakonsa. Sannan kuma na uku, Allah ya sauke ku a masaukin masoyinku Yazidu. Ya ce Yazidu yana son Yazidu, ya ce yana son Yazidu. To saboda haka Allah ya sauke shi a masaukin Yazidu. Don manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so fi duniya wal akhirati. To saboda haka Dutsen Tanshi ya ce yana son Yazidu. To saboda haka Allah ya sauke shi, kai ma Allah ya sauke ka a masaukin Yazidu. Kawai wannan shine mubahalanmu. Kuma duk ɗan uwan da yana tare da mu ya danna ɗaya ya ce amin. Allah ya sauke mu a masaukin iyayen manzan Allah in mun mutu. Allah ya haɗa mu da taimakon manzan Allah duniya da lahira. Allah ya raba mu da masaukin Yazidu a lahira duk inda yake. Saboda haka in ka amince da wannan, kai masoyin manzan Allah ne, ka danna ɗaya ka ce amin. Shi kuma almajirin Dutsen Tanshi idan ya haifu ya ce ya danna guda ɗaya, Allah ya sauke shi a masaukin Idris Abdul Aziz, kuma Allah ya hana shi taimakon manzan Allah. Sannan kuma Allah ya sauke su a masaukin da Allah ya sauke Yazidu ɗan Mu'awiya wanda ya kashe Sayyidina Husaini, ya ce yana son sa, to Allah ya hada su a can. Saboda haka duk masoyin manzan Allah ya danna ɗaya ya ce amin. Shi kuma idan ya haifu ya fito, ga mubahala, ga mubahala mafi sauƙi, ba sai an je an tsaya, kawai wannan mu ya ishe mu. Ka fito ka ce Allah ya hada ka da shi, ka danna biyu, ka danna biyu ka ce amin, kawai mu shi kenan. Ka danna biyu ka ce idan ka mutu Allah ya sauke ka a masaukin Idris Abdulaziz a yanzu inda yake, Allah ya sauke ka a can, kuma Allah ya hana ku taimakon manzon Allah, kuma Allah ya hada ku da Yazidu ɗan Muawiya makashin Sayyidina Husaini, tunda ya ce yana son sa, to almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Saboda haka Allah ya hada su a can. Wannan shine kadai mubahala mafi sauƙi. Ni kuma na ci albasa da bakin Sheikh Abul Fatahi Sani wanda kace ka gayyace shi ku zo ku yi mubahala. Ni na karɓi mubahala. Ka fahimta ko? Ni na karɓi mubahala. Saboda haka na ci masa albasa a baki, saboda na sani zuciya na da irin nasa guda ɗaya ne, matafiyarmu ɗaya ne. Saboda haka ni da Abul Fatahi Sani da kace ku zo ku yi mubahala, to mu mun yadda Allah ya sauke mu a masaukin da Allah ya sauke iyayen manzan Allah a lahira. Kai kuma ka fito ka ce Allah ya sauke ka a masaukin da Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi da ya mutu Allah ya sauke shi, kuma Allah kar ya haɗa su a masauki ɗaya da iyayen manzan Allah. Sannan kuma Allah ya hana shi taimakon manzan Allah. Allah ya hana shi taimakon manzan Allah. Sannan kuma Allah ya hada shi da masoyinsa Yazidu a lahira. A yanzu Allah ya hada su a guri ɗaya, a ɗaki ɗaya, a gu ɗaya. Saboda haka muna so idan akwai almajirin Idris Abdulaziz da ya haifu ya danna biyu ya ce amin. Allah ya sauke shi a masaukin da Allah ya sauke Idris Abdulaziz, kuma Allah ya hana su taimakon manzan Allah. Jama'a, kar in dame ku da surutu. Abin da nake cewa, Mu ba balidai ba ne, mun san me muke yi. Saboda haka in ka ce ba ka son taimakon manzon Allah cikin abin da Allah shi kaɗai yake yi, in za ka faɗi ba za ka ce Muhammadu Rasulullahi ba, in ka shiga bala'i ba za to duk duniya ba bala'in da ya kai tashin alkiyama, ba bala'in da ya kai tashin alkiyama, ba masifan da ta kai tashin alkiyama. Sannan kuma duk abin da ya zama haramun ne a duniya, a lahira ma haramun ne. To abin da yake haramun ne, ya za a yi mu zo gaban Allah? Allah gashi yana zaune, kuma an shiga masifan da ba a taba shiga irin ta ba, kuma a ce ba mu je wajen Allah ba, wajen manzon Allah muka tafi. Ba kafin mu je wajen annabi ma, duk annabawan nan dukkan su sai da muka je gurin su. Ya Adamu, muna neman taimakonka. Allah ya yi fushin da bai taba irinsa ba, saboda haka fashfa alana inda ka nemi mana ceto a wajen Ubangijinka. Zai ce shi ma nafsi nafsi, taimakonsa muka je muka ne. Saboda haka kuma duk musulman duniyan abin da ake cewa ba Adamu ne zai yi ba, ba Annabi Ibrahim ne zai yi ba. Karshe ma Adamu ya ce ni ba zan iya yin ba, ku je wajen Nuhu, shi yake shiryar da mu. Mu je wajen Nuhu, Nuhu ya ce mu je wajen Ibrahimu, kuma ga Allah yana zaune, kuma duk gurin da muka je taimako muka je nema. Kuma muna zuwa wajen manzon ce ya Rasulullahi, ya Habiballahi, me kuke so? Ceto. Taimakonsa muka nema. Kuma duk musulman duniya kaf kaf gaba ɗaya mu da muka taru muka je wajen Annabi Adamu, Ibrahim, Musa, Isa, har muka zo kan Sayyidul Wujudi, mun san Allah ne mai yi, cewa muke yi ya zama mana sani wajen Allah. Kuma shi manzon Allah da ya tashi gaban Allah ya je ya yi sujjada, ya yi godiyan da bai taba yi ba. Allah ya ce masa irfa rasa ka salɓota. Wai daga baya sai zai ce a ai an san cewa akwai taimako, ai akwai ceto manzala shi ma yana so. A'a, me ma'anan ceton? Ai taimakon ne. Kuma ga sahabbai su Khalid bin Walid suna ciki, an je yaki, masifa yayi masifa, suna cewa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, suna neman taimakon manzon Allah. Wai in an nemi taimakon, an san cewa wannan sani ne ake nema, alfarma ake nema, saboda an san manzon Allah yana da isa a wajen manzon Allah. To gashi nan dai a taƙaice, gashi nan almajiran nashi gashi sun fara shiga suna zagi, amma ba wanda ya danna tuɗu. Idan kun haifu ku danna tu, ku ce Allah ya sa ku inda Idris yanzu yake gurin. Mu kuma Allah ya sa mu in mun mutu, idan mun je Allah ya sa mu inda iyayen manzon Allah suke. Kuma Allah ya hada mu da taimakon manzon Allah. Sannan kuma Allah ya raba mu da Yazidu dan Muawiya. Duk masoyi ya danna wani ya ce amin. Su kuma idan sun isa almajiran Dusan Tanshi su danna tu, ma'anan tu ka ce kan ka danna tu ka ce amin. In ma'ananta shine Allah ya haɗa ka da inda Idris Abdul Aziz yake a yanzu a lahira. Sannan Allah ya hana ku taimakon manzon Allah. Sannan kuma Allah ya haɗa ku da masoyinku Yazidu dan Muawiya. Wannan shine kadai. Haza firaku bainana wa bainakum. Saboda haka idan kun isa gashi nan a fito mana. Har yanzu ba mutum ƙwaya ɗaya da ya danna tu. Har yanzu ba mutum ƙwaya ɗaya da ya danna biyu. To kun ce yayi kalmar shahada. Kun ce yayi kalmar shahada. Ka danna tu mana abokina. Tun da kai almajirin Dusan Tanshi ne. Ka danna tu. Saboda haka da Allah wannan zai zama addini. Bari ku ji wani sinanne la'ananne, shi Idris Abdulaziz yana zaune a gefensa. Ku ji abin da ya faɗa ya gaya wa manzon Allah. Ku ji abin da ya gaya wa manzon Allah.
Wani amfani. In annabi yana da bukatu bai iya biya wa kansa. In yana da buƙata bai iya biya wa kansa. Ya za mu ce ya biya tamu? Bukatunmu annabi bai mallaki biyan su ba. Wannan karatun duk wanda ya ban mu muka kwana don muna kansa, Allah kar ka bar shi ya kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi, ba dan kafa hujja ba, wayannan kalamu ba za mu sa su ba. Wallahi azim, wannan fa shugaban halitta, ko babanka ya kamata ka yi irin wannan tarsisi. Wannan fa kalma ce fa shugaba ake gawa, Muhammadu Rasulullahi fa, manzon Allah ake wannan ba, wanda Allah ya ce fa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda Rasulullahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Ya za a yi wannan mutum ya fita kalmar shahada, wanda ya zo ya koyar da wannan ta'addacin, wannan cin mutuncin ga janibin manzon Allah? Sahabban manzon Allah fa ba sa ɗaga kai a gaban manzon Allah. Dukkansu kamar wani sun su ne a kansu. Wani sahabi yana cewa na zauna da sarkin Kaisara, na zauna da sarkin Paris, ya ce ban taba ganin mutanen da suna girmama manzon Allah kamar yadda, ban taba gani wasu mutane da suna girmama shugabansu kamar yadda sahabban manzon Allah suna girmama manzon Allah. Ba sahabi guda ɗaya da a duniya taba cewa baya neman, baya son taimakon manzon Allah. Babu shi, babu shi, babu shi. Saboda haka in ka tabbatar ya furta kalmar la ilaha illallah, to ka ce Allah ya hada ku da shi a lahira. Ka faɗa. Ya ce iyayen manzan Allah suna wuta. Ya ce Yazidu masoyinsa ne. To saboda haka mun yi gashi na ga mubahala mafi sauƙi. Allah ya hada shi da masoyinsa Yazidu. Allah ya hana shi taimakon manzan Allah. Sannan kuma Allah ya hana shi shigar da shi inda iyayen manzan Allah suke. Mu dai a yakinin mu mun tabbatar iyayen manzan Allah ba wai 'yan aljanna su ne suke raba aljanna. Sayyidina Abdullahi da Nana Amina duk inda suke a lahira Allah ka samu can. Allah duk inda Yazidu yake ba ma bukatan wajen. Allah muna neman taimakon manzan Allah duniya da lahira. Gashi nan fa abin mamaki, har yanzu ba mutum ƙwaya ɗaya da ya danna to. Kai ka san malamin ka bai fita la ilaha illallah. La ilaha illallah, ka san malamin ka bai fita la ilaha illallah. Da ka san tabbatar malamin ka ya furta la ilaha illallah, zaka ce Allah ya hada ku da shi a lahira a gu ɗaya, a masuguni guda ɗaya, a makwanci guda ɗaya, a palace guda ɗaya. Kuma Allah ya hana ku taimakonsa a lahira. Kuma Allah ya haɗa ku da masoyinku Yazidu a lahira. Wannan abu mai sauƙi. Saboda haka bari ku ji daga bakin ɗan izala. Manzan Allah ladabi ake yi masa, ladabi ake yi masa, ladabi ne. Kana kwabce ladabi, billahi la ilaha illa huwa, kowaye babanka ka tafi. Shi yasa Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Sun riga sun fita kalman kafirci. Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musuluncin su, sun fita tuntuni daga musuluncin. Shi yasa manzon Allah ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa anir rami'a summa la yauduna, ba sa dawowa, suna fita daga musulunci. Wanda manzon Allah yake cewa ba. Kuma manzon Allah a ina ya faɗa? A hadisin Zulhuwaisara. Zulhuwaisara me yayi wa manzon Allah? Rashin ladabi yayi wa manzon Allah. Ya ce wa manzon Allah i'dil. Manzon Allah ya ce masa man ya'dilu idza lam a'dil. Waye zai yi adalci ni annabi Muhammadu in ban yi adalci ba? Waye zai yi adalci ni ban yi ba? Sai na Umar ya tashi ya zare takobi ya ce a azinni an adriba unukahu, kayi min izini in ɗebe kansa. Manzo Allah ya ce masa da'ahu fa inna lahu ashabu, ka rabu da shi, akwai abokanansa da za su zo a ƙarshen duniya irin su Dr. Jaki, irin su Idris Dutsen Tanshi, irin yanzu wannan sinanne da suke zaune da shi Dutsen Tanshi din. Cewa manzala bai mallaki biya musu. Inna lillahi. Kafiri fasik, Allah ya sine uwar da ta haife ka wannan mutum. To me wannan ne fa manzala ya gaya mana cewa fa inna lahu ashabun. Me sufofin wayannan mutanen? Ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim. Mutum zai raina sallar su idan ya ga yana sallah.
Azumin su idan kaga suna yi, zaka rena azumin ku. In suna karanta Qur'ani, zaka karanta, zaka raina karatun Qur'aninka da na malaminka da babanka da iyayenka da kakanninka da malamin anguwanku. Ma'ana sun fi kowa iya sallah, sun fi kowa iya azumi, sun fi kowa iya karatun Alkur'ani. Amma manzo Allah ce yamruquna min addini, suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita daga bakanta. Sun mala ya udura, wannan shine ku fahimta, in sun fita ba za su dawo musuluncin ba. Yaqra'una alqur'ana la yujawizu imanihim taraqihim, imanin su bai wuce makogoro. Manzar ce la in adraktum faqtulum, in kuka ku kashe su. La in inda ni na riske su, manzar ce la aqtulannahum qatla adin, zan yi musu kisan adawa. Manzar ce kashe su zan yi, inji manzon Allah. Kafirai ne su, sun fi ma kowa iya sallah, sun fi ma kowa iya azumi, sun fi kowa iya karatu. Imam Bukhari ya ce malamin nasu shi Zulhuwaisa mai dogon gemu ne, mai dangalallen wando. Me kake so a gaya maka? Ya za a yi wayan su so manzo Allah? Manzo Allah bayan ya gaya mana cewa su makiyinsa ne. Kuma wannan fa dalilin da wannan wakiyan ya faru, rashin kunya yayi wa manzon Allah. Jiya mun karanta ko shekaran jiya mun karanta, ba a sallatar makiyin manzon Allah. Mun kawo shi Abdullahi ɗan Salula ba kafiri ba ne, musulmi ne, hatta ma filin yaki aka je da shi. Amma ya ce la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Aka sine masa. Karshe manzon Allah ya yi masa sallah, ya ba shi rigansa, ya aka yi lakkafani da shi, ya raka shi kabarinsa, ya yi masa addu'a. Duk Allah ya ce ban karɓa ba. Ya radu my friend, duk wanda bai bi manzon Allah, billahi la ilaha illa huwa, dan wuta ne. Wai tauhidi, yo ai kai aikin banza, ai aikin banza. Tauhidi, ai in ka cire manzon Allah a tauhidi, to shikenan tauhidi ya rubuce. Idan ya haka har ka mutu ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullahi, ka ce an ɗauki hakkin Allah an ba manzon Allah, saboda haka bai kamata a ce Muhammadu rasulullahi. Kawai in ka ce la ilaha illallah ka shiga musulunci, ka faɗi haka mana. Manzo Allah ya ce buniya islam ala khamsin. Kaji ya Dr. Jaki, baka ce shida ba. Buniya islam ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah guda ɗaya, wa anna Muhammadun rasulullahi ka ce guda biyu, sallah, azumi, zakka, hajji ka ce shida ne. Amma manzo Allah ya ce biyar, ya ce to ya aka yi ya zama biyar? Sai ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya, sai ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya, sannan tukunnan musuluncin abuna zai zama hamsu ɗin, zai zama hamsu ɗin. Sai yanzu biyar ɗin, kaga shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah guda ɗaya, wai kami sallah biyu, wai tayi zakka uku, wa samu Ramadan huɗu, wa hajji da guda biyar. Amma in kayi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, kuma ku da kuka ce ba a so a ɗauki hakkin Allah a baiwa wani, shine tauhidi, iyaka na abudu wa iyaka nasta'ini. To yanzu gashi nan a shahada ɗin a gu ɗaya suke, kuma a haka ka zo ka tarar, kuma a haka ka bari ka tafi. To ina tauhidi da Allah? Kuma in ka ce za ka raba wannan, har yanzu zaka a Qur'ani akwai ayoyi da yawa sai ka goge su. Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah yadda kuka ce shi ma ba za a haɗa a ɗauki hakkin Allah a ba wani ba. To gashi nan Allah ya ce wallahu wa rasuluhu biyu ne. Duk larabcinka ba dan Allah ne ya faɗi wannan maganan ba, sai an mai da shi a haƙƙu an yurduhuma. Amma da Allah ya zo sai ya yi kulin kulin kubura, ya game su a gu ɗaya, ya ce a haƙƙu an yurduhu, a haƙƙu an yurduhu. Haka Allah ya ce. Haka ka zo ka tarar. In za a kira sallah sai an sa sunansa. Me yasa baka ce shirka ba? In za a yi ikama a masallaci za a kira sunansa. Kuma Allah ya ce wa innal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Amma ahad din banda Annabi Muhammadu, sai ko a ina a cikin bauta sai an sa sunansa.
To ya tauhidin naka yake? To saboda haka uwa musulmi, gashi nan dai kaka sara kaka, har yanzu ba wanda ya danna biyu. Eh? Eh? Gashi har yanzu ga mubahala mafi sauƙi, amma wallahi tallahi gashi har yanzu ba wanda ya danna biyu. Daga nan ka san karya kake yi. Ka san Ibnu ɗan Tanshi bai furta kalmar la ilaha illallah. Inda ya furta kalmar la ilaha illallah, ka fito ka danna biyu ka ce Allah ya hada ka da shi duk inda yake. Allah ya hada ka da shi duk inda yake. Yanzu da ya mutu yana neman sati, to Allah ya hada ka da shi a duk inda yake. Allah ya raba ka da iyayen manzon Allah duk inda suke. Allah ya hada ku da masoyinku Yazidu duk inda yake. Allah ya hana ku taimakon manzon Allah duniya da lahira. Ka danna biyu. Ka danna biyu. Idan ka haihu ka danna biyu. Gashi kuma mu na danna ɗaya, na ce Allah ya haɗa ni da iyayen manzon Allah duk inda suke a lahira. Allah ya haɗa ni da taimakon manzon Allah duniya da lahira. Allah ya raba ni da Yazidu duk inda yake a lahira. Saboda haka malam, kai ka san billahi la ilaha illa huwa malamin ka bai mutu kan tafarkin musulunci ba. Wala qad qalu kalimatal kufri, sun riga sun furta kalman kafirci. Wa kafaru ba da islamihim, sun riga sun kafirta bayan musuluncin su. Tantini sun yi sallama da musulunci. Duk mutumin da ya taba mutuncin manzon Allah, ijma'in malaman duk duniya ne. Ijma'in malaman duk duniya ne. Billahi la ilaha illa huwa kashe shi za a yi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyina wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin.